A Muhammadu Bello ya ba su tuta domin su dawo nan masarautar Katsina su ɗabbaka addinin Musulunci, wanda a hakan ne suka fafata aka kori a Sarkin Katsina Haradu, wanda ya bar Katsina babu shiri ya je ya da sansani, wanda barbashin su ne a halin yanzu suke a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar, ake ce ma Sarkin Katsina Maraɗi. To Alhaji Muhammadu Nabanye, wato Alhaji a Malam na Alhaji, cikakken malami ne wanda asalin su sun taho ne daga Mali, wanda kuma suka sauke a zango a nan Katsina har Allah ya kai su ga wannan ɗaukaka. A tawaga da ke kawo goshin a halin yanzu ita ce tawaga ta mai girma a ainihin a Galadiman Katsina, hakimin gunduma Malumfashi, mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, wanda shi kuma ainihin wannan gida na Galadima Dodo ne wanda ya fara yin sarautar Galadiman Katsina. A gidan nan an yi Galadima da dama, wanda shi ne ke kansa mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta ya gaji mahaifinsa Abdullahi Mahuta, wato tsohon ma'aikacin asibiti wanda ya riƙe muƙamin caji nas, wato wanda ya yi wannan sarauta daga bisani kuma Allah ya wa marigayi mai shari'a Mamman Nasir wanda ya karɓa a hannunsa. Mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da muhimmiyar gudunmuwa musamman akan harkokin shari'a a masarautar Katsina. A halin yanzu shi ne ke kawo jiki wakilin mai girma a ainihin Galadiman Katsina. An haifi mai girma Galadiman Katsina OFR mai shari'a Sadiq Abdullahi.
Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku dauna ƙararrawar da za ta sanar da ku a duk lokacin da muka sanya sabon bidiyo. Kar ku manta, sunan channel ɗin Yasir Abubakar. Mun gode.